Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 13 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke muku sallama cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji shugaban gwamnatin Jamus ya ce ba sa buƙatar kutsen Amurka a dimokuraɗiyyar Turai. Dubban mutane sun tsere daga mahallansu a yankunan da ke wato iyakar Cambodia da Thailand yayin da rikici kan iyaka ke ƙara ƙamari. A Najeriya masana ne ke tsokaci kan saukar gaggawa da wani jirgin sojin ƙasar ya yi a Burkina Faso wanda ƙasar ta ce an yi mata kutse.
Su ƙasan Burkina Faso suna cewa na farko ma ba a faɗa musu jirgin zai keta sararin samaniyar su ba. Sannan jirgin ya zo ya samu matsala saboda a ceton rai ta yi ƙara akan cewa an keta mata haddin sararin samaniyar ta sauka.
A jamhuriyar Nijar kuwa, yayin da hukumomi suka tsaurara binciken kayayyakin da ake shiga da su ƙasar daga Najeriya, 'yan kasuwa da mazauna kan iyakokin ƙasashen biyu sun koka.
Wannan binciken ake yi saboda ka shigo da lalan kaya a cikin kasanmu, amma 'yan kasuwanmu za su ce ciwo sosai da na Najeriya da na Najeriya. Gaskiya mu wanda muke iyaka wannan mu ne abun zai shafa.
To muna kuma tafa da yadda hukumomi wato a India suka kori 'yan Najeriya 32 da ke alaƙa da wata cibiyar safarar miyagun ƙwayoyi. To amma da farko ga Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. Aisha.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce ƙasashen Turai za su iya kare dimokuraɗiyyarsu kuma ba sa buƙatar wani katsalandan daga Amurka. Mr. Merz na mayar da martani ne kan sabbin tsare-tsaren tsaron Amurka wadda ta wallafa, inda a ciki aka ce Turai na fuskantar barazanar shafewar al'adu saboda yawaitar baƙi. Mr. Merz ya ce ba za su amince da wasu sassan tsare-tsaren ba, kuma hakan na sake nuna buƙatar ƙasashen Turai su tsaya da ƙafarsu a fannin tsaro. Dubban ɗaruruwan mutane sun tsere daga gidajensu da ke yankunan iyakar ƙasar Cambodia da Thailand a yayin da rikicin kan iyaka ke ƙara tsanani.
They're fleeing on motorbikes, tractors, basically any vehicle.
Wakilin BBC ya ce mutanen na amfani da babura da tarakta da kuma duk wani abin da za su iya hawa domin yin amfani da shi wurin tserewa. Ɗaruruwan iyalai a Thailand sun nemi mafaka a wani wurin da ake tseren mota a birnin Buriram. Cambodia ta buƙaci dubban fararen hula su fice daga yankunan da ke kan iyaka. Sojojin Thailand sun ce rikicin ya yaɗu zuwa larduna shida da ke kan iyakar, kuma sojojinta uku sun mutu tun bayan da aka ci gaba da rikicin ranar Litinin. Cambodia ta ce hare-haren Thailand sun hallaka fararen hula bakwai. Ukraine za ta aike wa Washington sabon ƙudurin kawo ƙarshen yaƙinta da Rasha, duk da dai Zelensky ya kafe cewa babu batun haƙura da wasu yankunan ƙasarsa cikin ƙudurin. Wani shirin zaman lafiya da Amurka ta gabatar a watan Oktoba ya ƙunshi buƙatar Ukraine ta sallama wurare da dama a gabashin ƙasar ta kuma mance da batun shiga ƙungiyar tsaro ta NATO. Mr. Zelensky ya shafe jiya Litinin yana tattaunawa da shugabannin ƙasashen Turai waɗanda suka tabbatar da buƙatar su ta a mutunta 'yancin Ukraine kuma a baiwa tsaron ƙasar tabbaci. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke birnin Hague ta yankewa wani jagoran 'yan tawayen Sudan hukuncin ɗaurin shekara 20 bayan samun shi da aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama. A watan Oktoba ne aka samu Ali Muhammad Ali Al Abdulrahman, wanda aka fi sani da Ali Kushayb, da laifuka 27 da suka hada da kisan kai, azabtarwa da kuma fyaɗe. Laifukan da ya aikata na da alaƙa da ta'asar da mayaƙan Janjaweed suka yi a yankin Darfur da ke Sudan shekaru 20 da suka gabata.
Prosecutors had pushed for a life sentence.
Wakilin BBC ya ce masu shigar da ƙara sun buƙaci a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Sai dai alƙaliyar kotun ta ce miƙa kai da ya yi ne ya taimaka wajen rage masa hukuncin. Wata gobara da ta tashi a wani gini mai tsawo a babban birnin Indonesia ta yi ajalin mutum aƙalla 20. Shugaban 'yan sandan Jakarta ya ce masu kashe gobara na ci gaba da duba ginin ko akwai sauran mutanen da ke makale a ciki.
Ya ce mutanen da suka mutu, ciki har da wata mai juna biyu, sun mutu ne sakamakon shaƙewa.
Officials say the fire may have been triggered.
Wakilar BBC ta ce hukumomi sun ce da alama gobarar ta samo asali ne bayan da wani batir ya fashe. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaishe da Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya. To yanzu kuma sai fagen rahotannin namu. Kamar yadda watakila kuka ji tun a farkon shirin. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce Turai ba ta buƙatar Amurka ta mata kutse a sha'anin dimokuraɗiyyarta. Shugaban gwamnatin ya bayyana haka ne yayin da yake mayar wa sabon tsarin tsaron Amurka da aka wallafa martani. Sabon tsarin ya yi ikirari cewa ƙasashen Turai na fuskantar shafewar al'adu sakamakon kwararar baƙi. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Shugaban gwamnatin na Jamus Friedrich Merz ya ce ba a amince da wasu daga cikin dabarun ba, kuma sun sake tabbatar da batun ya kamata ƙasashen Turai su tsaya da kafarsu ba tare da dogaro ga Amurka ta fuskar tsaro ba. Ya yi waɗannan kalaman ne a lokacin da ya kai ziyara jihar Rhineland-Palatinate. Ya ƙara da cewa idan ana maganar kare muradun demokuraɗiyya a Turai, to ƙasashen za su ɗauki mataki da kansu. Mr. Merz ya ce bai ga dalilin da zai sanya a yanzu Amurka za ta ce za ta kare demokuraɗiyya a Turai ba. Wannan na zuwa ne dai bayan bayanin da aka wallafa da zargin ƙasashen na Turai da yi wa demokuraɗiyya hawan kawara da 'yancin faɗin albarkacin baki. Dabarun tsaron da ake magana a kai na nufin jaddada kalaman Donald Trump na muradun Amurka ne a sahun gaba. Kan haka ne Mr. Merz ya ce Amurka na ƙoƙarin mamaye duniya, wanda za ta kauce daga daɗaɗɗen tarihinta na tsoma baki kan harkokin da suka shafi Latin Amurka da faɗa kan 'yanci rani. Bayanan dai sun zargi Turai da tsari maras kyau da suka bar 'yanci rani ke kwarara yankin, wanda hakan babbar illa ce. Sai dai Mr. Merz ɗin ya ce bai yi mamaki kan abin da Amurka ta yi ba, duk wadda cewa akwai bayanai masu mahimmanci. Ya kuma yi kira ga Amurkar ta ci gaba da hulɗa da ƙasashen Turai yadda ya dace. Merz ya ce ko a lokacin ne tattauna da gwamnatin Amurka, ya da musu cewa ya amince muradun Amurka su ne a sahun gaba, to amma kuma Amurka ba za ta iya komai ita kaɗai ba, dole ne tana buƙatar abokan hulɗa na ƙasashen duniya, kuma ɗaya daga cikin abokan hulɗar nan su ne ƙasashen Turai.
A gaishe da Badriya Tijani Kalarawi. To daga batun dimokuraɗiyyar Turai za mu je Najeriya. Hukumomi a ƙasar sun ce jirgin sojin saman Najeriya ya yi saukar gaggawa ne a Burkina Faso yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa ƙasar Portugal. Wannan bayani na zuwa ne kwana guda bayan da ƙasashen ƙungiyar yankin Sahel AES suka yi Allah wadai da abin da suka bayyana a matsayin keta musu sararin samaniya da jirgin ya yi ba bisa ƙa'ida ba. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Sanarwar da rundunar sojin saman Najeriya ta fitar ta ce ma'aikatan jirgin sun taso ne daga Legas, amma sun lura da wata matsala wadda hakan ya sa aka yi taka tsantsan da sauka a Bobo Dioulasso na Burkina Faso, filin jirgin sama mafi kusa, lamarin da ya yi daidai da ƙa'idojin tsaro da ƙa'idojin zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa. Sanarwar ta kuma ce ma'aikatan suna cikin ƙoshin lafiya kuma suna samun kyakkyawar kulawa daga hukumomin da suka karɓi baƙuncinsu. Kana ana ci gaba da shirye-shiryen ci gaba da tafiyar da aikin da suka sanya a gaba. Sai dai da alama labarin Najeriya na yadda lamarin ya auku ya ci karo da matsayin gwamnatin mulkin sojin Burkina Faso da kuma ƙungiyar ƙawancen ƙasashen Sahel, waɗanda suka ce jirgin ya shiga sararin samaniyar Burkina Faso ne ba tare da izini ba kuma aka tilasta masa sauka. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta yi Allah wadai da lamarin a matsayin keta sararin samaniyar ta da kuma keta 'yancin ƙasashe mambobinta, tare da bayyana saukar jirgin a matsayin karya dokokin ƙasa da ƙasa da ƙa'idojin sufurin jiragen sama. Ƙungiyar ta kuma yi gargaɗin cewa duk jirgin da ya keta sararin samaniyar ta ba bisa ƙa'ida ba za ta kakkaɓo shi. Tuni dai masana suka fara tsokaci akan wannan lamari. Group Captain Sadiq Garba Shehu mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya.
Su ƙasar Burkina Faso suna cewa na farko ma ba a faɗa musu jirgin zai keta sararin samaniyar su ba. Sannan jirgin ya zo ya samu matsala saboda a ceton rai ta yi ƙara akan cewa an keta mata haddin sararin samaniyanta ta sauka. Maganan kuma da ƙasar Najeriya ta yi na cewa wanda suka sauka ɗin ana kula da su yau, kuma shi kuma wannan doka, tunda ba wai fursunan yaƙi ba ne.
A al'adance ya kamata ƙasar ita Burkina Faso ta riƙe waɗannan masu tuƙin jirgin cikin mutunci. Wani lafiyansu ne, wani cin abincinsu ne, ba za kuma a tsare su kama a ce a kai su kurkuku ba. Idan aka bi doka ma, in ba Najeriya ta yadda ba, su sojojin ko kuma hukumomin Burkina Faso bai ma kamata su shiga cikin jirgin ba. Saboda jirgi na ƙasa ana ɗaukan shi kamar wani extension ne na hurumin wannan ƙasa.
Me zai biyo baya la'akari da tsamin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen?
Abin ana warware shi ta diflomasiyya ne. Su dai ƙasan da aka yi musu wannan kutsen za su yi ƙara kamar yadda Burkina Faso ta yi, cewa an ci zarafin a sararin samaniyan mu. To amma daga baya za a saki jirgin, za kuma a saki mutanen. Yawanci haka abin zai ƙare. To amma kuma ita kuma ƙasan da ta yi wannan kutse ɗin, ko a bayyane ko a ɓoye, za ta rubuta takarda na note verbale cewa tana ba da haƙuri wannan kutsen da ta yi, ko kuma ta ba da reason ɗin da ya sa wannan jirgin ya yi wannan To daga baya dai haka da ake warware abin.
Wato dalili.
Kuma wannan ɗin ma ina ganin haka za a warware shi.
Lamarin dai ya zo ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar rashin aminta da kuma sauya ƙawance a faɗin yammacin Afirka. Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar ne suka kafa ƙungiyar AES, lamarin da ya sa suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekarar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har ila yau muna Najeriya, inda Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da wata buƙata da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata, ta neman amincewarta ta tura, wato ya tura dakarun Najeriya zuwa Benin domin mayar da kwanciyar hankali bayan wani yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙarshen mako. Amincewa da buƙatar ta biyo bayan da shugaban Majalisar Dattawan ya karanto wasiƙar da shugaban ƙasar ya aika wa majalisar a ɗazu. Haruna Shehu Tangaza na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wasiƙar, Shugaba Tinubu ya yi bayanin cewa gwamnatin ƙasar ta Benin ce ta nemi ɗaukin gaggawa na sojin saman Najeriya bayan wasu sojojin ƙasar sun yi yunƙurin kifar da gwamnatin Shugaba Patrice Talon, kamar yadda aka ji daga bakin shugaban Majalisar Dattawan Godswill Akpabio yayin da yake karanta wasiƙar.
This request is made further to a request received from the government of Benin for the exceptional and immediate provision of air support.
Na aiko wannan buƙatar ne saboda wata buƙatar da muka samu daga gwamnatin Jamhuriyar Benin ta mu kai mata wani ɗauki ta sama na musamman kuma da gaggawa. Na san Majalisar Dattawa ta lura da cewa yanzu gwamnatin ƙasar Benin na fuskantar barazanar ƙwace mulki ta hanyar da ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar da kuma wargaza tare da hargitsa cibiyoyin gwamnati da dimokuraɗiyya ta samar. Yanayin, kamar yadda gwamnatin Benin ta sanar, yana buƙatar ɗaukin gaggawa daga waje. Ya ku 'yan majalisar dattawa, ta la'akari da 'yan'uwantaka da abota da ke tsakanin Najeriya da Benin da kuma ƙa'idan nan ta baiwa juna kariya da ke tsakanin ƙasashen ECOWAS, wajibinmu ne mu kai wannan ɗauki da gwamnatin Benin ta buƙata.
As requested by the government of the Republic of Benin.
A cikin wasiƙar, shugaban ƙasar ya sanar da cewa sai da ya yi shawara da Majalisar Tsaro ta ƙasa kafin gabatar da buƙatar ga Majalisar Dattawan, don haka sahalewar ta kawai ta rage kafin Najeriya ta tura rundunar kiyaye zaman lafiya zuwa makwabciya Benin. Daga nan ne shugaban Majalisar Dattawan ya tura buƙatar ga babban zauren majalisar, wanda gabaki ɗaya ya amince da ita. Shugaban Majalisar Dattawan ya bayyana shawarar a zaman wadda ta dace, saboda a cewarsa rashin kwanciyar hankali a kowace ƙasar da ke yankin barazana ce ga yankin baki ɗaya. Sanata Akpabio ya kuma sanar da cewa majalisar za ta tura wa shugaban ƙasar wasiƙar amincewa da wannan buƙatar nan take. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya za mu je makociyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka ɗauki matakan tsaurara binciken kayayyakin da za a shiga Nijar da su daga Najeriya. Sanarwar ta danganta lamarin da sha'anin tsaro wanda ya shafi kayan da ake shigowa da su daga Najeriya, tare da buƙatar jami'ai su riƙa sauke duk kayan da aka taho da su daga Najeriya domin tantancewa kafin a tsallaka da su Nijar. Ga rahoton Cima'illa Isufu.
Hukumar da ke yaƙi da fasa ƙwauri a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta Kwastam Koduwan a wata sanarwar da ta fitar ne mai ɗauke da sa hannun babban daraktan ta ta umarni jami'anta da su riƙa gudanar da cikakken bincike kan duk wasu kayayyaki da ake shiga ƙasar ta Nijar da su daga Najeriya saboda dalilai na tsaro, tare kuma da tsaurara ƙa'idoji don tabbatar da aiwatarwa. Matakin da Alhaji Ali Kalla, shugaban ƙungiyar cigaban birni da karkara, ke ganin na da nasaba da wani kamu da jami'an tsaron ƙasar suka yi a 'yan kwanakin nan a kan wata iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya.
Ai kwana-kwanan nan an samu wasu kayayyaki da aka kama masu haɗari, masu hoshewa, wanda suka hito daga cikin Najeriya. In muka diba muka gani, abin da duk za a cewa yana hoshewa ya tashi, ai abu ne mai haɗari ga al'umma. Kenan dole ne yanzu ita Nijar in tasa tsaro kaso 50 cikin 100, to dole yanzu ta tashi tsaye ta maida shi 100% don a inganta zaman lahiya da tsaro. Tunda in muka diba muka ga yanzu arewacin Najeriya tana da haɗari wajen harkar tsaro. To ita Nijar in bata kama ba, ai kamar arewa ce ma za ta kama mawa, ta yadda za a cewa in wasu abubuwa ana ganin ana son a assasa su ko a samu wani sansani a aza cikin ƙasar Nijar, in Nijar ta yi sakaci ai haka sai ya tabbata.
Sanarwar ta kuma ƙara bayyana yadda hukumar Duwan Kinko Kwastam ke aiwatar da ingantaccen tsarin kula da duk wasu kayayyaki da suka samo asali daga Najeriya. Sai dai a cewar Barma Isufu, wani mazaunin kan iyaka, wannan mataki zai haifar masu da matsaloli musamman ga 'yan kasuwa ƙasashen biyu.
Wannan binciken ake yi saboda dan a kare kasanmu ne, saboda ka shigo da lalan kaya a cikin kasanmu. Amma irin wannan abubuwan in ya faru, 'yan kasuwanmu na Nijar da 'yan kasuwanmu Najeriya za su sa fargaba saboda su kawo kaya, misali telem da aka kawo a cikin telem da aka kawo, amma wanda yake da mugun nihi ya sa abu bai wuce, za a riƙe shi a hannu bai wuce ba, amma dangance da haka sai a ƙwace kaya na telem da wannan gaba ɗaya. Kenan wannan 'yan kasuwanmu za su ce ciwo sosai da na Najeriya da na Najeriya. Gaskiya mu wanda muke iyaka wannan mu ne abun zai shafa.
Ko da yake Abdulaziz Nafi Umar Tala, wani ɗan fafutukar farar hula a ƙasar ta Nijar, na ganin ba wata matsala a cikin wannan mataki.
Ba wata iyaka ba ce aka rihe, ta aka yi kayan da suke fitowa, kayan kasuwanci da suke fitowa daga ƙasar Najeriya. In suka zo bakin iyaka, bakin boda ko kuma gurin kwastomomi a sabki. Wannan bincike na da da ake lalleka a kau a haska hotula aka ce ya ƙare. A sabke a gani menene aka ɗauko, menene yake ciki. Anya abin da suka haɗi sun ɗauko shine yake cikin mota ko kuma wani abu ne daban. Dalilin wannan ne aka ce a tsaya a yi bincike. Shi tsaro tsari ne. Ya kamata kenan magabata wannan ƙuduri da suka ɗauka a namu gani a matsayin mu na ƙungiyoyin saboda kare lahiyar al'umma ne, saboda kare ƙasarmu ne ta Nijar.
Tun ma dai kafin wannan sanarwa, hukumomin Duwan ko Kwastam sun tsaurara matakai inda suka tsananta bincike kan motoci da kayayyakin da ke fitowa daga Najeriya zuwa ƙasar ta Nijar. Lamarin da ya haifar da jan kafa ga masu harkokin shige da fice tsakanin ƙasashen biyu da ke ganin tsananin yayi yawa.
To a gaishe da Cima Illa.